To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka tafi. Idan ba ku manta ba, a cikin shirin namu na yau na Dausayin Alkur'ani muna dai tare ne da Malam Ismail Ali Yunus, a inda muke tattaunawa akan muhimmai daga cikin manufofin Alkur'ani mai girma. Kuma maudu'inmu na yau shine wato karramawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma ɗan adam, kamar yadda ya yi bayanin haka a wurare da dama a cikin Alkur'ani.
Haka ne.
Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, Malam Ismail, na dan bujiro da wata magana ko wani batu da kamar yadda na ce za mu so kamar tsokaci a kai, shine batun da masana abin na asalin wato ilimin halitta da ake cewa suke wata da'awa da suke cewa asalin halittar ɗan adam daga biri ne. Ban san wani irin tsokaci za ka mana ba akan wannan.
Eh, wannan ƙarya ce da kuma jahilci. Kuma wannan shine dama illar wato ɗan adam ya dogara da tunaninsa da iya bincikensa kenan, ba tare da ya koma zuwa ga abin da yake na wahayi ba.
Gaskiya ne.
Da yawa sun mutane ne irin waɗannan da kake ji da gani masu ƙoƙarin bincike da ɓata lokacin dare da niyyar suna da kuma gano wasu abubuwa waɗanda suke sun wuce ko za su iya zuwa, duk ba dare ba rana aikinsu kenan. Amma wato abin da inda gizo yake sakar shine suna barin jaki ne suna dukan taiki. Duk abin da suke nema da Alkur'ani sun yi imani da shi, sun rungume, sun koma zuwa gare shi, to da tuni sun samo mana abubuwa da dama waɗanda mu ba mu kai gare su ba, ba mu iya gano su ba. Inda suka wannan ɓata lokacin da sun imani da Alkur'ani, wato kuma sun rungume suna son su gano irin waɗannan abubuwa, to da a cikin sauƙi za su fito mana da abubuwa waɗanda duniya da tuni ta fi haka ci gaba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda duk sa'in da mutum ya ce zai doga hankalin ɗan adam bai isa i gano komai ba. Shi sa Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin saukar da littattafan, ya turo da manzanni.
Ƙwarai.
Shi sa da yawa kaga mutum ya zo ya ce asalin ɗan adam wato ainihin wannan biri ne asalin sa, akwai cin mutunci, akwai kuma kaskantarwa.
Gaskiya ne.
Allah ya ce ya mutunta ɗan adam, saboda haka kai kuma ka ce asalinsa biri ne. Wanda a tarihin ɗan adam ba wani ɗan adam da aka taɓa haifarsa biri ko ya zama biri face mutane ashabu sabt waɗanda suka saba al'amarin Allah, su ne Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana yadda shi mai da su aka ba haka ya halice su ba, Allah ya mai da su kuma ukuba ce.
Gaskiya ne. Su ma wata uƙuba ce aka musu.
Kaga mutum kana matsayin ka na mutum an mai da kai biri a matsayin biri kuma a matsayin horo ne.
Ƙwarai.
Allah ke cewa ja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin.
Lil muttaqin.
Wannan horon na mai da su biri kuma ka ce wai asalin dan adam. Sai dai wannan ya faɗa da dan yi da ubansa da yan uwansa da danginsa su ne aka su ne suka Allah ya halicce su birai.
Subhanallah.
Amma dai mu Allah ya yi mu a matsayin mutane ne.
To Allah ya sauke.
Kuma idan mumini ko musulmi ya yi itikadin wannan, ya yadda da ce asalin wannan, ya kafirta, domin ya musanta Alkur'ani.
Subhanallah. Kaga abin yana da hatsari saboda wannan ƙwarai da gaske abu ne da ake karantar da shi a makarantun ƙwarai da gaske sosai.
Abin yana da hatsari, har ana karantarwa fa a makarantunmu na secondary da makarantu sosai. Wasu kuma zaka ga yan boko ne, mutum shi na ganin kamar wayewa ne, har ma za ka gani a irin wannan irin su social studies ne ko wannan geography da kake faɗi, hatta halittar saman ɗin nan da waye, sai su ce wani abu ne ya haɗu da wani abu, yi gane ne kaza kaza, halittar sama da ƙasa wane ne, shine aka samu sama ƙasa aka tabboye mana wannan.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Ya fashe. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yake da sun kuma Qur'ani shi ma yayi bayani.
Ƙwarai da gaske.
Shi sa su bayanin halittar ɗan adam Allah ya farfaɗe ta, kamar yadda na gaya maka yi bayani a cikin Suratul Baqara yadda kissar ta kasance.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Sannan Allah ya ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adama.
Kamar sali Adam.
Kaga ala ujala Allah ya faɗa saboda wasu na mamakin yadda za a ainihin halicci Annabi Isa kamar Nasara suna ba tare da uba ba.
Ƙwarai. Shi Annabi Isa ba tare da uba ba.
Sai Allah ke nuna, Allah ya dan faɗi asalin ya ce ai kamar halitta ba tabbacin annabi halitta sai kamar halittar Annabi Adam ne, kamar masali Adam.
Sosai.
Allah ya riga ya halicce shi, shi gara ma wannan, shi ga wannan aka shi ba uwa ba uba, wannan kuma da uwa ganta zai a ce ga ma da abin mamaki ne, ya khalaqahu min turab.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai. In abin mamaki ne shi wancan, wannan ya fi kamata a yi mamaki. Gaskiya ne.
Wannan kenan. Saboda haka sannan kuma imaimaita a surori da dama shi Allah yakan da matakai da halitta.
Ƙwarai. Har da matakai matakai na yadda halittar ɗan adam ɗin duk a Ƙur'ani ya yi bayani.
Qur'ani min ma'in min tinin min hama'in masnun min salsalin, kuma salsalin min hama'in masnun min salsalin kal fakhar, maratib ne guda huɗu.
Ƙwarai. Sosai. Ƙwarai.
Shine malamai suke cewa halittar farko daga ƙasa, alaqaw min turab, wani ya ce min tin ya tsaya nan kuma min tinin, wani kuma ce min tinin min hama'in masnun min salsalin Kalfakhar maratib guda huɗu.
Masnun ɗin. Mm.
Shine suke cewa asali ƙasa ce aka zuba mata ruwa, kaga ta zama tabo, aka batta da ta zama tabo ta kuma fara yin yamami, shine hama'in masnun din, ta fara tashi kenan.
Mm. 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 Mm.
Saboda ka salsal shine kuma sanda ta bushe, kalfakhar ta bushe ta zama karau, shine zama kalfakhar.
Mm. Ta yi ƙarfi.
Saboda haka shine matakai, duk ba wani cin karo tsakanin ayoyin Alkur'ani wajen ko halittar Annabi Adam alaihi salatu wasalam.
Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Na'am.
Saboda haka wannan shine. Sannan halittar samai shi ma Allah ya gaya mana yadda ya halitta a cikin Suratul Anbiya.
Mm.
To saboda haka sai ga halittar dan adam ɗin nan Allah ya yi bayanin ta a surare, surori da gurare daban-daban na cikin Alkur'ani, ba don komai ba saboda mu gane abin, mu hankalce shi, mu kiyaye shi.
Daban-daban a cikin Alƙur'ani.
Domin daga ciki a cikin ɗabi'un Alkur'ani akwai maimaita muhimman labarai.
Mm.
To kuma mu ɗabi'a ce ta ɗan adam, za ga duk wani hadath mai muhimmanci ko a irin tashoshi naku irin wayannan su za ga wani shiri da aka gabatar ibirge ko ana yawan maimaita ko ana jin daɗin sa, za a dinga to yasa ko tashi labarai ko na wani abu ko wani abu a ce za a maimaita, za a yi kaza tun kan a za a dinga shelarwa, za mu yi kuma za mu maimaita kaza, za a nan ko kuma a dinga ƙasa a dinga rubuta.
Mm. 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 Gaskiya ne. Ko irin kafafen yaɗa labarai, wani labari haka mai muhimmanci, ƙwarai za a yi ta maimaita shi. Ƙwarai. Mm.
To saboda haka yasa Allah yake cewa laqad wassalna lahumul qawla la'allahum ish na'am la'allahum yatadhakkarun.
La'allahum yatadhakkarun, yatadhakkarun, ƙwarai. Sosai.
Shine dalilin maimaita shi, a ta maimaita maka wannan kaza dan kaza saboda me?
Mm.
In zauna ka fahimce shi, ka tantance, ka gane.
Don mutum ya tintintini. Mm. Ƙwarai.
Wannan shine abin da zan iya ce akan irin wannan nazariya da irin wannan tunani nasu.
Gaskiya ne wato, eh, gaskiya ne.
Allah subhanahu wataala ya kare mu.
Kuma da wannan ne wato Malam Ismail, ya kamata a ce a yi jan hankali da ga su musamman malamai waɗanda suke musulmai, waɗanda suke karantar da irin waɗannan ilmomi. Ya kamata duk sanda suka zo daidai irin wannan gabar su yi ƙoƙarin yawwa, su yi ƙoƙarin nuna wa mutane ɓatancin irin wannan magana da kuma kasantuwanta magana ce da sosai kuwa, ƙwarai da gaske, da cin karin da take da addini da kuma Alƙur'ani mai girma.
Sun nuna mutane ƙarya ne, sun karanta ƙoƙarinta na rusa aƙida da addini.
To Allah ya saka da alkhairi. Malam Ismail, akwai wata gaba muhimmiya wadda ita ma ta shafi ainihin rayuwar ɗan adam, wanda ita ma za mu so ka mana tsokaci mu ji wani irin bayani Alƙur'ani mai girma ya yi dangane da wannan al'amari. Shine abin da ya shafi haƙƙoƙi na ɗan adam a matsayin shi na abin halitta. Wani irin tanaji wannan kundi na Alƙur'ani ya yi dangane da wannan al'amari?
To ai aslan a ƙarƙashin karrama ɗan adam, kafin mu zo gama hukukansa,
Mm.
akwai wasu abubuwa da Allah Maɗaukakin sarki kafin ma a zo ga haƙƙin nasa, maganar karaman nan nasa, ya kamata ɗan adam ya san su.
Mm. Mm.
Shi sa Allah ya yi, saboda Allah yana nuna matsayin girmamawa da Allah ya yi masa.
Na'am.
Ba amma zo magana ai magana haƙƙin kafin mu zo magana haƙƙi tukuna.
Na'am. Mm.
Wa'ancan abubuwa da muka faɗa Allah ya yi su kawai dan ɗan adam ya ji daɗi da rayuwarsa a duniya, a ban ƙasa ta tafi lebur, ya mutunta shi.
Na'am. Mm.
Allazi ahsana kulla shay'in khalaqa laqad khalaqnal insana, sai ce me?
Mm.
Fi ahsani taqwim.
Fi ahsani taqwim. Ai.
Can ya ce allazi ahsana kulla shay'in khalaqa.
Mm.
Duk wani abu da Allah ya halitta, ya yawwa, duk wani abu da Allah ya halicce shi ya kyautata wannan abun.
Duk wata halitta ta shiga. Ƙwarai. Sosai.
Don ba wanda zai iya zuwa da wannan abun inda Allah so amana. Amma sai yake cewa da ya zo magana akan halitta din sai ce laqad khalaqnal insana, laqad, dan ƙarfafa magana, lam wa qad dukkan su ƙari kan ƙari, haƙiƙa lallai mun halicci ɗan adam fi ahsani taqwim, cikin tsari, cikin sura wacce take mai mafi kyau.
Mm. Mm. Fi ahsani taqwim. Mm. Mm. Haƙiƙa tabbas. Lallai. Mm.
Ba wata halitta da ta kai ɗan adam. Ba wani mutum in ana so mutum ya cika ɓacin rai a ce mai fuskar shanu, ko a siffanta ka da wata dabba ko wani kaza.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
In ana son a ci zarafin ɗan adam ko a kushe shi da wata dabba ko wani abu.
Sosai sai a siffanta shi da dabba. Mm.
Idan ɗan adam ba zai iya ganin halittar da Allah ya ɓoye ba, irin su rauhanai, arwah, irin su shaidanu da aljanu, sai mala'iku.
Mm. Mm.
Saboda haka ya zauna a kwakwalwar mu cewa halittar aljanu, shaidanu ba ta da kyau.
Ƙwarai.
Kama abu ne da kowa yana gudun yi gamo ko mutum ya hauka sai a ce ai wani gamo da makamantansu.
Sosai. Gaskiya ne.
Amma ɗan adam sai Allah yi shi a cikin tsari mai kyau da komai. Don haka to a bisa irin wa'annan mutunta, sannan kuma yake cewa wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an.
Mm.
Allah ya shine wanda ya halitta muku duk abin da yake cikin ƙasa don amfanin ku ne.
Mm.
Ka haƙa ƙasa ka tono ruwa, ka haƙa ƙasa don kai buƙatar ka na masai, ka haƙa ƙasa don ka gina gida, ka haƙa ƙasa ka tono gwal, ka haƙa ƙasa ka tono ma'adanai, ka haƙa komai, ga man fetur da sauransu, gas da sauransu.
Mm. Ƙwarai. Sosai. Sosai, ga su nan, ga man fetur da ya zo a wannan zamani namu sosai.
Sannan ka mota, Allah ya hore maka babur, mashin da abubuwa na lafiya, bishiya, Komai ka gani ba abin da za ga baya amfani.
Sosai. Ƙwarai da gaske.
Ciyawa akwai abin da ɗan adam ake yin magunguna, bishiyoyi wani ai magani, wani ai asuwaki, wani da shi aka yi teburin nan, kujeru, wasu abu, komai din ka kalla sai ga da Allah ke cewa wallazi khalaqa lakum ma fil ardi ɗin nan, wallahi zaka ga ciya wannan yanzu ne ma tafi tabbatuwa a wannan zamanin.
Sosai. Jami'an. Ƙwarai.
Ka ga kujera ta alfarma, ka ga tebur na alfarma, ka ga abu na abu nan, sai ga a ce wannan ai daga itace kaza aka yi.
Ƙwarai.
Ka ga riga ka na sawa daga gashin dabba aka yi maka, ko auduga ko wani abu.
Katako ne. Ƙwarai. Sosai. Ko auduga. Mm. Ko roba.
Sau da komai, ko wata roba, komai sai kaga ƙarshe ɗin nan da Allah ya ce wallazi khalaqa lakum ma fil ardi, sai ya ce jami'an.
Ƙwarai. Mm.
Dan komai za ga amfanin ɗan adam yake hidimtawa, komai ɗan adam yake bi a baya dan amfaninsa.
Sosai. Ƙwarai.
To ai ya kamata mu girmama Allah.
Sosai.
To yasa Allah sai yake inkari a game da ɗan adam wasu abubuwa.
Ƙwarai. Mm.
Daga cikin 'yan adam akwai waɗanda Allah yake baƙin cikin, yake mamakin yadda tunaninsu ya jirkice. Maimakon wa'annan abubuwa da Allah yi musu na mutuntawa su karɓe su su zama dalilin bauta masa yadda ya kamata da gode masa, a'a, to kuma sai zamanto an ɗauki wasu irin abubuwa manya-manya da muke gani a doron ƙasa a matsayin wani abu da ya kamata ya nuna maka cewa ishara ce, kamar yadda Ƙur'ani ya nuna mana, da za ta nuna maka akwai khaliq, akwai mahalicci, irin su sammai ɗin nan da ƙasai da dare da rana da shams da wata.
Mm. Mm. Sosai. Mm. Irin su rana da wata da sauransu.
To sai wasu sai su riƙi wannan a matsayin bauta.
Abin bauta.
Wannan shine intikasul fitra.
Subhanallah. Mm.
Saboda haka wa'annan abubuwa da za a gani sama ɗin nan, ƙasan nan, Allah ya halicci ta ne don mu gine-gine akan ta, shine an tami da bikum. Sama kuma yake cewa bi ghairi amadin tarawunaha, ita saman nan min hayatina ta'tina al-amtar, daga sama, wa fis sama'i rizqukum ja Allah wa ma tu'adun.
Mm. Sosai. Mm. Matu'adun. Mm.
Daga sama ruwan sama yake zuwa mana da abubuwa na alheri har da azaba ma wanda suka cancance ta.
Ƙwarai.
Saboda haka komai za ka gani, hatta duk da saman nan da duk da girman saman nan da muke gani tana da amfani. Manyan duwatsun nan da muke gani sun Allah ya ce rawasiya ne, a matsayin ɗaure ƙasa suke ne.
Mm.
An tami da bikum, ai Allah tami da dan kada ta manto ta dinga raurawa da mu da muke zaune a kanta.
Sosai. Mm. Ƙwarai.
Amma wasu suna bauta rana, wai ga wani wannan ranan nan za a ga yanzu har irin larura ma da yaro zai taso yi wani ibban kare ya sai a ce a ai rashin rana ba ta isassa ne, kamar irin gidaje da suke ba rana ba ta fitowa.
Mm. Mm.
Za ga wani yankin ba su san irin wannan lura-luran ba. Ranan nan an hore mana ita dan amfanin ta.
Mm.
Amfanin rana yanzu a ilimin na zamanin nan da ake faɗi a rayuwar mu ta kanmu da lafiyar mu, wani abin da wani abu ranan nan dan adam take a wannan.
Ƙwarai. Sosai. Ƙwarai.
Muna gane wallazi ja'ala shamsa wal qamara nuran
Mm. وقدره منازل تعلم عدد السنين والحساب.
lita'lamu me wa suke wa amfani.
Ɗan adam.
Zan yi aure ranar kaza, zan yi graduate ranar kaza, zan yi kaza ranar kaza, zan yi kaza ranar kaza.
Mm. Mm.
Ai komai ka gani dan adam ike wa wato hidima.
Ƙwarai da gaske.
Amma sai wasu sai su ce bautar rana suke yi, wasu kuma bautar wata da sauran wannan.
Subhanallah. Mm.
Sai su riƙe wasu alƙuwa waɗanda suke alkhariƙa, sai su ce waɗannan wasu abubuwa da ɗan adam yake ganin sun da girma haka, sai su sai tunanin sai ga ai wannan abun ya cancanta abauta masa,
Mm. Suna da girma. Mm. Gaskiya ne, amma maimakon su tuna girman wanda ya halicce su.
mai girman wanda ya halicce su.
Ƙwarai.
Kaga wannan shine Allah madaukakin sarki ya ainihin cewa yake bayani wa min ayatihi al-layl wan naharu wash-shams wal qamar la tasjudu wasjudu.
Shamsi wala lil qamar lillahi alladhi khalaqahun.
Maganar da kake kenan.
Ƙwarai da gaske.
Daga cikin ayoyin Allah, ma'ana abubuwan dala'il, shaidu da suke nuna cewa akwai mahalicci, akwai Allah, shine al-lailu da kuma dare da rana.
Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙwarai.
Ma'ana in aka ce dare, duhun dare da kuma hasken rana shine annahar.
Mm.
Sannan wa shams da rana ita din wacce take sama, wal qamar da tawata.
Sosai. Mm. Mm.
Don haka sai Allah yake raddi ga waɗanda suke ya ruddu ala muntakisil fitra, waɗanda suke
Mm. Mm. Fitararsu ta jirkice.
ta jirkice.
Mm.
Allah ya ce kada ku dinga sajada kuna bauta waɗannan abubuwa, ko shi rana ko wata, ku bautawa, ku dinga sajada ga wanda ya halicce su.
Mm. Ƙwarai da gaske.
To so da kaga wannan raddi ne da haka wannan masu bautar wuta. Wutan nan da ake gani tana da amfani a gurin mu, mu girka abinci da ita, mu launa ƙarfe da ita, mu narka ƙarfe, mi amfanin ta ba zai komai ka gani dan adam.
Ƙwarai da gaske.
To kuma sai mu ga wani ya je abin nan. Wannan kenan. Sannan Alqur'ani da yawa ya samu wasu da suka yadda su dai su zama su ziyul, su zama jelinan waɗansu ne.
Mm.
Allah ya nuna ba daidai ba ne kai ma karamarka Daidai take da tawa, daidai take da taka, daidai take da tawa, ta ɗauro ma kafi ne.
Sosai.
Sai ka sanya miƙiyasi na gane wanda ifi karama shine takawa da bin Allah yadda ya kamata.
Ƙwarai. Sosai. Tsoron Allah.
In akramakum indallahi, wannan ifi ka ɗaukaka, ya fi ka girma da mukami da matsayi, shine wanda ya fi ka jin tsoron Allah.
In akramakum inda Allah atqakum. Sosai. Ƙwarai.
To amma saboda haka waɗansu sai zamanto sun rasa wannan fiƙa bin nafs, ba su yadda da kawunansu ba. Saboda haka sai suka zama su je da Allah ya masa ba, su sun yarda jela wani ne, yan Allah ya ba ku mu samu, Allah ba mu irin taku, Allah ba mu taku.
Ba su yarda da karamcin da Allah ya musu ba. Subhanallah.
Saboda haka in an je lahira abin da za su zo ga ya ubangi, wa qalu rabbana inna ata'ana sadatana wa kubara'ana. Man hum sadatukum wa kubara'ukum? Wa su waye su shugabannin naku? Ku da su duk ɗaya ne inda kun abin wajen dukkan ku bayan Allah ne.
Sosai.
To Allah ya yi inkarin kada mutum je gaban Allah da wannan hujjar, ba za ta zama masa.
Ƙwarai. Ma'ana kada mutum ya je don ganin girman wani mutum ya saba ma Allah saboda wannan girman da yake gani.
Idan ga abin nan waɗansu kamar yadda wasu ke ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, kamar yadda wa'yan masu bautar Annabi Isa da su waye masu bautar mala'iku sai su zaɓi wani bawan Allah ko wani abu, sai su ce ai saboda su suna ganin su ba su kai matsayin su bauta su shiga tsakaninsu da suna ganin dole an samu wasu tsakaninsu da Allah, kamar yadda sufa yanzu ma suke yi.
Sai an samu wani.
Kamar yadda na ga wani mushriki ya fito a wata tasha ana wani ina magana cewa wani suna tafiya a ruwa da wani muridi da shehinsa za su tafi a kan ruwa, yace dirin tsi kar i kira sunan Allah, ya dai kira shi. Ban tani ba kuka taba karo da abun nan yake cewa saboda haka shi malamin da saboda haka shi in ya kira sunan Allah shi kuma sai ya kira sunansa.
Subhanallah. Ƙwarai, na taɓa ganin shi ƙwarai da gaske.
Saboda haka da suka tafi abun nan ya firgita ya ga wani abu da ya zana shi sai ya ce ya kira sunan Allah sai ya nutse.
Subhanallah. Ya kira sunan Allah. Subhanallah.
To saboda haka saboda a wannan mukamin wai bai kai kira sunan Allah ba sai dai kira wannan.
Subhanallah.
Saboda haka subhanallah, wannan shine mutum tunanin sa wannan Allah bai yarda da wannan ba. Kaga wannan Allah ya yi kore irin wannan, ya yi inkarin wannan. Sannan wasu kuma shishigi, wuce gona da iri. Saboda haka sun tsinci kansu bautar maimakon Allah ya ka girmama akwai waɗanda Allah ya zaɓa daga cikin Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi.
Ya ba su girma. Rusulan wa minan nas.
A cikin mutane akwai wanda tabbas zaka yadda fi ka kamar mala'iki a fili.
Ƙwarai.
Haka nan waɗanda suke ma'abota ilimi, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, a girmama malamai da annan zai ya su wannan dama musallam.
Wallazina utul ilma darajat. Ƙwarai. Kuma annabawa da manzanni duk Allah girmama su.
Sannan a cikin mutane yanzu da babu annabawa babu rabuwa nafta, ma'abota ilimi su ne waɗanda Allah da shahada Allah su ne mutane waɗanda suke mabgada annabawa suke ɗauke da saƙon Allah, dole a girmama su. Inna ma yakhsha Allah min ibadil ulama. Sannan su kuma ake zaton akwai salai a gurin su, to amma sai a ajiye su a iya matsayin su, ka a samu gulu.
Ƙwarai. Kada a wuce.
Shi aka samu wasu irin masu bautar irin kamar Annabi Isan da muka faɗa, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum. Wasu kuma a malaman su kamar Yahudawa da Nasara, yana Allah ke cewa ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah.
Arbaban min dunillahi. Wal masih ibn Maryam. Wa qalat sosai. Sosai.
Sun riƙi wato malaman su da masu ibadarsu a matsayin wato iyayen giji kuma bayan Allah maɗaukakin sarki.
Da masu bauta. Subhanallah.
Subhanallah. Wannan idan mutum ya tsinci kansa irin wannan yanayin, to tabbas bai mutunta Allah ba, bai kuma juya ya kalli waccan girmamawa da daraja shi da mutunta shi da Allah maɗaukakin sarki ya yi ba.
Na'am.
Wannan shine abin da na so in tsokaci kuma in rufe maganar karrama ɗan adam kafin in zo ga waccan tambaya da kai.
Na'am. Gaskiya ne. To alhamdulillah, sai mu koma zuwa ga ita waccan gabar da na yi ishara zuwa gare ta, shine ta maganan wato irin haƙoƙi da Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ma ɗan adam kuma ya ainihin yassare mashi su kamar yadda Alƙur'ani ya bayyana haka.
To dama kamar yadda muka faɗa, Alƙur'ani da i girmama ɗan adam kamar yadda muka faɗa ya mutunta shi, komai ka gani saboda ɗan adam Allah iya wannan duniya mafi yawanci dan ya zamanto ya taimaki ɗan adam wajen bautar ibadar Allah maɗaukakin sarki.
Ƙwarai. Na'am.
Allah ya halicci wannan abun. To kaga abu ne da bai zai yiwu ba ma a ce kuma wannan Alƙur'ani ya yi ƙasa a gwiwu wajen tsare martabar mutumin da aka halicci wasu abubuwa don gudanar da rayuwarsa da jin daɗinsa, a ci kuma ba a yi wani abu na tsare lafiyarsa, mutuncinsa, dukiyarsa.
Don jin daɗin shi. Na'am.
Kaga abu ne da ba zai yi ba. To Ƙur'ani bai ƙasa a gwiwu wajen kula da haƙƙin ɗan adam ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Bayan kare daraja shi da girmama shi da mutunta shi, to kuma Alƙur'ani sai da izo da kula da haƙƙin ɗan adam.
Na'am.
Babu bambanci Tsakanin baki da fari da dogo da gajere da ɗan talaka da ɗan mai kuɗi. Wannan ita ce karantarwar da Alƙur'ani izo da ita.
Na'am.
Kuma babu zalunci, babu zalunci, babu tauye haƙƙi, duk wannan. Saboda haka duk masu yau kururuwar human right, wane ne, wane ne, wane ne, wane ne, to ƙaryar magana 'yancin ɗan adam suke. Alƙur'ani ya yi magana tuni, tun gabanin ƙarni 14 zuwa 15 yanzu da muke ciki, kabila 15, 14 karnan,
Sama da haka ma, 20 da wani abu.
ƙarni goma sha 14 da ya gabata.
Ƙwarai. Sosai, 14, ƙwarai da gaske.
Alƙur'ani yake mana bayani, manzon Allah kuma a aikace yake nuna mana ba wani wanda zai zo zalunci wani a zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale,
Sosai. Ƙwarai da gaske. Sosai. Ƙwarai da gaske.
ko wajen khulafa'insa bayansa kenan ar-rashidun, da duk shugabanni na ƙwarai da suka biyo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama suke zama shugabanni da khulafa na musulmai akan wannan.
Ƙwarai. Sun tafi akan wannan karantarwa ta Alƙur'ani.
Kuma saboda haka Qur'ani shine dama domin shi ma manzon Allah Alƙur'ani yake bi.
Ta kiyaye wa mai haƙƙi haƙƙin shi. Ƙwarai da gaske sosai.
Daman ya ce kamar yadda muka faɗa, Allah ya ce wa uhiya, ji manzon Allah ala lisanihi, wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balagha walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbituna minhum.
Bala, na'am. Na'am.
Saboda haka Qur'ani shine dustur na rayuwa, sawa'un annabin Alqur'ani yana raye ko baya raye, littafin dai ina nan.
Na'am. Shi littafin dai yana nan. Ƙwarai, kuma karantarwa tashi tana nan, ba ta canzawa.
Saboda haka kuma karantarwar tana nan.
Na'am. To a gurguje Malam Ismail, saboda lokaci, zai yi kyau mu ɗauki wasu misalai na daga irin waɗannan haƙƙoƙi da Alƙur'ani ya kiyaye ma ɗan adam.
To kaga farko babban abin da Alƙur'ani ya zo da shi shine farko kare ran ɗan adam.
Na'am. Na'am.
Yanzu magana da ake yi, ake tuhumar addinin Musulunci yanzu a wannan zamanin da ta'addanci, wannan zalunci ne.
Ƙwarai.
A wannan almustasharar Almaniya akwai wata mata na ke kiranta, wata babba ce babban mai ba da shawara ga na mas'ula ce a nan Germany. Take maganar cewa na ga wata tagrida tata, wani bayani nata site ɗinta, tana cewa wai a India akwai sama da abun bauta, akwai addini sama da wajen ko 180 ne, akwai Allah Allah a wurinsu, ko wani abubuwan da suke kira abun bautansu Allah sama da 150, amma suna zaune ƙasa ɗaya abuna. Amma wai mu musulmai littafinmu ɗaya, addininmu ɗaya, amma jininmu yana gudana a cikin kwalan unguwanni da kwatocinmu. Wannan kaga ƙarya ne da kuma rashin adalci. Duk mutumin da ya bi karantarwa Alƙur'ani ko yake bin Alƙur'ani zai ga Alƙur'ani ya barranta daga irin waɗannan abubuwa da suke faruwa.
Ƙwarai da gaske sosai. Saboda akwai bambanci tsakanin karantarwar shi Alƙur'ani da kuma abin da masu da'awar bin shi suke aikatawa.
Da kuma masu wani ƙur'anin aka sauka da ƙur'anin da.
Ƙwarai.
Saboda haka hatta musulunci akwai bambanci tsakanin musulmi da kuma musulunci.
Da kuma musulunci sosai.
Ba za ka zo musulmi ya yi zina kuma shikenan ka ce ya yi zina halacci a musulunci ba.
Ƙwarai da gaske sosai.
Ko mutum yi ƙarya kuma a ce gashi nan ashe musuluncin ƙarya ne.
Gaskiya ne, ko wani ya je ya kisan kai shikenan sai a ce musulunci ne sa shi yayi.
Saboda haka Alƙur'ani ya yi magana ya kai a darasi guda akan maganar kare rayuwar mutum, ko da kuma kafiri ne,
Na'am. Sosai.
musamman ba tare da ya kashe ko ya tashi hankalin gari ko wani abu ba. Allah da kansa yake faɗe a cikin gurare da dama akan maganar haƙƙin ɗan adam: wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq.
Bil haqq.
Kada ku kashe rai wacce Allah ya hana a kashe. Wacce rai ce Allah ya hana a kashe? Ita ce wacce yake manzo Allah ya fassara mana wannan aya: la yahillu damu mri'in muslim illa bi ihda thalath.
Illa bi ihda thalath.
Jinin mutum musulmi baya halatta sai da ɗayan guda uku, abu guda uku. An-nafs bin nafs, mutum ne ya kashe rai, ya cancanci a kashe shi saboda ya kashe wata ran.
Shi ma a kashe shi.
Sai ce me? Athayibu zani. Mutum ne ya taɓa yin aure aka kama shi da zina, sawa'un zinan nan yayi da bazawara ne ko da budurwa ko da matar aure ma, umuman dai da aurensa ko ya taɓa yi, saboda haka wannan hukuncinsa a kashe shi saboda girman barnar da yi. Wannan kenan. Sai kuma mutumin da ya ce ina musulunci ya ce yau shi ya fita daga addini, wal mufariqu lidinihi A tariku lidini al-mufariqu lil jama'ati, mutumin da ibar addinin sa ya fita daga cikin jama'ar musulmai, to wannan ya cancanci
Tariku lidini. Na'am. Kuma shi ma za a nemi ya tuba.
za sai an nemi sai tuba in yaƙi.
Sai an nemi ya tuba tukunna.
Saboda haka, saboda ai haddin shi ma hakan dan ai haddi ne na iyaka kada wasu su aikata irin abu irin nasa.
Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙwarai.
Amma ba ce a je a kamo wanda ba musulmi a zo a yanka shi ba ko a kashe shi ba. A'a, bal addininmu ne ike gaya mana lakum dinukum waliya din.
Sosai.
Kuna da dama ku yi addinin ku, ku naku mi namu. Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin. Da manzo Allah yake ga manzo Allah wannan bakin ciki da kake na damuwar ko saboda hirsa manzo Allah akan kowa ya shigo musulunci wannan, kai ne zaka tilasta mutane har su zama mu'minai? La ikrah fi din, babu tilas akan kowa sai ya zo ya zama musulmi. Alqur'ani ne da yake faɗa wannan, ayoyin qur'ani muke faɗi. La ikraha fi din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy.
Na'am.
Gaskiya a fili take, ƙarya a fili take, shiriya a fili take, bata a fili yake.
Na'am.
Faman sha'a minkum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
Na'am.
In ka so ka ɗauki hanyar dama, in ka so ka ɗauki hagu, shine faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
Gaskiya ne. To amma a daidai wannan gaɓar, Malam Ismail.
Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
Eh.
Inna hadainahu najdain.
Na'am. To a daidai wannan gaɓar su a musamman waɗanda ba su yi imani da Allah ba, kamar arna kenan, sukan kawo wata shubuha a daidai irin wannan gaɓar. In aka kawo irin waɗannan ayoyi sai su ce to gashi Alƙur'ani ya ce lakum dinukum waliya din, an ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, amma kuma sai su riƙa cewa ai gashi annabin musuluncin ya yaƙi waɗanda suka ƙi shiga addinin shi.
Suna kawo shi ba cewa ma musulunci ya yaɗu ne da takwafi.
Sosai ƙwarai suna yaɗa wannan shubuhar.
Galibi malamai sun yi taujihi. Akwai wannan magana mai tsayi da sahibu Adwa al-Bayan Sheikh Muhammad al-Amin Shinqiti ya ƙarƙashin wannan aya.
Na'am. Na'am.
Sannan akwai wani littafi ana kiransa Fathur Rahman bima yaltabis min al-Qur'an, shi ma yayi magana kan wannan la ikraha fi din da wayannan irin shubuhat din da sun kawo sun warware su.
Na'am. Na'am.
Saboda haka duk wanda yake da sha'awa zai iya koma ya gani. Amma dai khulasa a dunkule, wannan shubuha da suke magana cewa musulunci ya yaɗu ne da takwafi ƙarya ne. Duk mutumin da ya karanta rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai ga cewa mutanen da iyaka mutane ne da suke cikin yanki na Jaziratul Arab mafi yawancin a rayuwarsa.
Na'am.
Guri ne wanda yake da ya kamata ya zamanto daula ce kamata ta kafi ta musulunci, nan ne masaukan littafin, kuma nan ne muntalak na risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ga abubuwa da suka faru na cin amana, manzon Allah kafin iyaƙe ya kukkulla amana sosai, ya kukkulla amana tsakaninsa da waɗanda ba musulmai ba na a zo a zauna lafiya.
Ƙwarai su suka fara yin fito na fito da shi ƙwarai.
Saboda haka suka dinga cin amana. Amma duk da haka ka ji ba ka gani, babban abin da yake tamun da hankali kuma yake bani sha'awa da irin wannan abu na karantarwa alqur'ani a cikin suratul Anfal, Allah yake ga manzo sallallahu alaihi wasallam wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fambiz ilaihim ala sawa inna Allah la yuhibbul kha'inin. Allah yake ga manzon Allah wannan. Manzon Allah yana kulla wato yarjejeniya tsakaninsa da waɗanda suka zo su za su zo su zauna a cikin musulmai. Ba mu yadda ku ba da hanya ko ƙofa wasu daga waje su zo ku haɗa kai da su a cutar da mu ba, ko ku ku cutar da mu. Amma me sun riƙe ba, sun riƙe ba.
Su riƙe ba ƙwarai.
Amma duk da haka manzo Allah ya nuna masa hanya ta adalci. Ko da kun ga take-take daga wasu daga cikin irin waɗanda kuke kulla alkawari da su na cewar suna nema su kwanci alkawarin ta hanyar cutar da ku da al'ummar da suka yi imani, sawa'un daga gare su ko daga wasu jihar, domin za abu ne da za a iya ganin alamomi.
Sosai.
Allah ya hana manzon Allah a je a hwada musu. Kada nan take ku ci ai tunda mun ga alamun wayannan mutanen ku je ku diran musu. Allah ya ce fambiz ilaihim ala sawa'in, ku sanar da su alkawarin da muke yake tsakaninmu da ku ya tashi, ba mu yarda da shi ba, ku shirya tsakaninmu da ku fito na fito ce.
Gaskiya ne.
Shine fambiz ilaihim, ma'ana fambiz ilaihim ala sawa'in, ma'ana ka jefa musu alkawarin su a fuskar su. Shine ala, ku zama da ku da su ala sawa, ai ala ilmin, su sun san babu alkawarin, ku kun san babu alkawarin, sannan kuma ba a sai Allah ya kirayi harkan aiki ne na masu cin amana da ha'inci, da cewa inna Allah la yuhibbul kha'inin.
Amma ba a yadda a yaudare su ba, a bi ta hanya ta yaudara. Cin amana ƙwarai.
So da haka Yaƙin da aka yi a Jaziratul Arab, saboda haka kowa ya san me ya faru a yaƙi na farko na Badr da aka fara yi, ba manzo Allah ba da shirin yaƙi ba yadda saboda haka yaƙin sun daɗe suna har sahabbai suna neman yadda za a halatta musu yaƙi mana don su kare kansu, har ta kai wa yaqulu alladhina amanu laula unzilat sura.
Ƙwarai. Biyo shi aka yi har gida aka zo aka same shi. Sosai. Gaskiya ne.
Allah yake bayana kan wasu da suke son a saukar da sura da za ta da su zo su je su kare kansu su yaƙi.
Ƙwarai. Gaskiya ne ƙwarai.
Ga kuma Allah yake cewa udhina lil ladina yuqatalun bi annahum zulimu, saboda an zalunce su ne.
Bi annahum zulimu, gaskiya ne. Allah ya bayyana cewa zaluntansa aka yi ƙwarai.
Saboda haka abin ya kai intaha. Saboda haka to shine manzo Allah yaƙi a Jaziratul Arab, aka kashe na kashe waɗanda suka gudu suka gudu, sannan kuma waɗanda suke a gefe in ma suka yadda, waɗanda kuma suka yadda suka bana shi ma aka ce da su to su biya jizya saboda wasu dalilai waɗanda yake dukkan nan la yakhfa alaina.
Sosai.
Saboda haka wannan ƙarya ce, shubuha ce waɗanda yake mutum ya tsayi ba tare da ya koma ya dogon bincike ba zai iya yin raddi, zai iya kare wannan abun, kuma zai iya ganin cewa musulunci shine iba kowa damar ya yi addininsa.
Sosai. Gaskiya ne. Ƙwarai.
Saboda haka in an ji wajen Allah a bambanci.
Gaskiya ne. To alhamdulillah Malam Ismail, duk da dai na san akwai sauran bayanai masu yawa da ya kamata a ce an warware su a wannan zama namu, to amma lokacin da aka iyakance ma shirin namu ya ƙare, don haka za mu dasa aya a nan. In Allah ya da a cikin shiri na gaba za mu dasa daga inda muka tsaya, kuma banda haka ma za mu sake yin waiwaye mu ƙara dawa zuwa ga wannan shubha domin a ƙara warware ta, domin ba mamaki ƙila wasu ya zama har yanzu suna da sauran ƙura dangane da wannan ita shubhar. Muna fata Allah ya saka da alkhairi akan wannan gudunmuwa, sai Allah ya kai mu shiri na gaba. Masu kallon mu da sauraron mu duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan zama namu na yau a cikin wannan shiri. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a sauran shirye-shiryen mu masu zuwa. Ku dakace mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. ‘Ya'yan uwa ku sani ƙur'ani mai tsarki, saƙo ya zam daga jalla maɗaukakin sarki, zuwa ga bayi don sha'anansu ya yi sauƙi, da nufin su bi shi gaba ɗai kar ya zamsinki, domin su shirya tuba su zamo batattu ba.